Najeriya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da naɗa tsohon ministan kasuwanci Alhaji Bello Maitama Yusuf a matsayin ɗaya daga cikin daraktocin hukumar harkokin jiragen sama na ƙasar, wato NRC a turance. Najeriya. 'Yan bindiga sun hallaka mutum 50 tare da jikkata mutum 30 bayan kai hare-hare a jihar Zamfara. Najeriya. Ministan Kimiyya da Fasahar Najeriya, Dr. Onu, ya bayyana cewa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ce za ta ƙara lashe zaɓen shekara ta 2023 a yankin ƙasar kudu maso gabashin ƙasar idan lokacin zaɓe ya yi. Togo. Ƙungiyar Afrobarometer ta bayyana cewa fiye da kashi 58 cikin ɗari na al'ummar ƙasar Togo suna goyon bayan kafofin watsa labaru, yayin da 38 cikin ɗari na goyon bayan gwamnati mai iko na sarrafa sadarwa na ƙasar ta Togo. Ghana. Shugaban Kwamitin Kasuwanci na Najeriya a ƙasar Ghana, Musa Auharu, ya yi gargaɗi ga hukumar ƙasar game da cin mutuncin 'yan Najeriya da ake yi a ƙasar. Ghana. An haɗa ƙasar Ghana da Kamaru, Benin da Guinea-Bissau a cikin rukunin F domin gasar cin kofin AFCON. Ghana. Shugaban kula da zirga-zirgar jiragen sama na ƙasar Ghana, Simon Allotey, ya bayyana cewa a ƙarshen shekarar nan sabbin jirage guda huɗu za su fara sauka da tashi a filin jiragen ƙasar. Kamaru. Kwamishinan Kare Haƙƙin Bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Michelle Bachelet, ta yi kira ga gwamnatin Kamaru ta ɗauki mataki don rage tashe-tashen hankula a arewaci da yammacin ƙasar ta Kamaru. Kamaru. Sojojin Amurka sun horar da sojojin Kamaru a kan hanyoyin da za su bi wajen taimakon gaggawa, wato First Aid a turance, domin rage yawan mutuwa a filin daga. Gabon. Hukumar ƙasar Gabon ta sanar da fara gine-ginen solar system mai amfani da hasken rana guda takwas a yankuna uku don ci gaban ƙasar. Nijar. Majalisar UNITAD ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasar Nijar sun haɗa kai don yaƙi da ƙungiyar ta'addanci da sunan addini a Iraki. Burkina Faso. Jami'an sojin Amurka da wakilin Burkina Faso sun haɗu a Pentagon don tabbatar da haɗin kai tsakanin Colombia da Burkina Faso don magance tashin hankali da ta'addanci.